Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Barkamu da azumi, ya ibada, Allah karɓi ibadunmu. Insha Allah darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da aka iya samun followers a Instagram. Akwai wanda su mamaki ta ake samun followers a Instagram, sannan kuma akwai manyan yaran da sun san ana yin wannan cheat. Cheat da kuka sani shine a komai ana yin cheat, followers ko liking na Instagram, sannan a Facebook ma ana yin cheat. To insha Allah hanyar da zan nuna mana shine zan nuna muku hanyar da aka iya samun cheat ko in ce followers a Instagram zaka sa, da kuma hanyoyin da zaka yi ka same su. Zaka iya samun followers ya danganta da irin aikin da kake. Wani zai iya cewa zaka iya samun 1000 a rana ko 500 ko ya danganta da yadda zaka yi abun. Abu ne zaka yi, zaka ta yin shi a waya, liking ne zaka ta yin shi a waya, suna baka diamond ko in ce coins. Da sun baka shine da wannan coins din zaka sai liking ko kuma ka sai followers ko kuma ka sai comment. Za ga akwai wanda za ga suna da followers da yawa, sannan kuma waɗansu suna cewa ai suna gane wanda suke yin cheat. Domin mutum zaka iya ganin da tanki, amma in ya sa hoto za ga mutum 5 ne ko mutum 20 suka yi mai liking din hotonsa. Bai san akan cewa shi kan shi liking din ma ana yin cheat. To shi wannan application da nuna mana zaka iya cheat din duka. Zaka iya cheat din followers, sannan zaka iya cheat din liking, sannan zaka iya cheat din comment. Za ga ka yi cheat, ka danna na comment, za ga an zo ana ta ma comment a hotonka. To insha Allah ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe, zan nuna mana yadda ake wannan abun. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alama subscribe. Bayan ka buɗe bidiyon za ga rubuta subscribe, sai ka taɓa mana alama. Bayan nan kai mana sharing ɗin bidiyon a dukkan abokan inda abokananka suke, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Sannan kai mana like ɗin bidiyon, za ga alama ta yi haka da wata hannu, sai ka taɓa mana ita. Amma kada ka taɓa mana wannan alama ta dislike, bi ma'ana shine baka son bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kun ji ni a muryar Salihai. Sunana Sayyid Ahmad Keke. A bayani zan yi ko in ce zan gabatar mana akan cewa ina ƙoƙari ko ina tunani akan cewa zan bar wannan YouTube channel mai suna KK Tech Tube, zan koma KK Tech Tube 2. Na san akwai mutane da yawa wanda sun subscribe na wannan YouTube channel din, saboda in dai ka shigo asalin YouTube channel din za ga na goya wannan YouTube channel mai suna KK Tech Tube 2. A na tabbata mutane da yawa su ce me yasa zan bar wannan YouTube channel tawa, na tara subscriber sannan kuma ina samun kuɗi. Hakikanin gaskiya ina samun kuɗi da yawa a cikin wannan YouTube channel din, amma akwai dalilin da yasa nake so in canza. Amma kuma canjawar ya ba wai gaba ɗaya zan canza ta ba ne, ina so na koma gaba ɗaya akala ta koma kan wancan YouTube channel mai suna KK Tech Tube 2 din. Amma ita wannan KK Tech Tube din zan iya ɗora bidiyoyi amma lokaci bayan lokaci. Amma da zarar kun ji ni ɗif, to kawai ku neme ni a wancan KK Tech Tube 2 din. Shi yasa na ce bari in yi bidiyo dukkan wanda yake bibiya ta, sannan kuma na tabbata dukkan wanda suke bibiya ta su koma wancan channel din. Saboda haka ina jiran ku, ku je ku mana subscribing. Zan ba wani YouTube channel din, zan koma KK Tech Tube 2. Saboda haka na gode. Abin da zaka yi shine, hanya ta farko da zaka yi shine, abin da zaka yi, zaka kirkiri account kamar guda 4 ko guda 5 wanda ba amfani zaka yi da su ba. Saboda me? Idan ka sa asalin account ɗinka na Instagram wanda kake amfani da shi, in ka sa a cikin application ɗin, dukkan wani liking da kai ko duka wani following da aka yi naka, to za ga followers ɗinka suna karuwa wanda kake following a cikin Instagram account ɗinka. Amma dabarar wannan na cewa ka kirkiri wannan fake account kenan, za ka iya zuwa ka samu namba, wata can namba daban ko Gmail, to ya ka kirkiri account, ka buɗe account na Instagram kamar guda 5 haka wanda ba ka yi amfani da su ba. Kana kirkira sai ka zo ka sa a cikin application ɗin. To yanzu insha Allah idan ka kirkira, zan nuna mana yadda ka yi adding ɗin dukkanin account ɗin a cikin application ɗin. Bayan misali ka kirkiri account guda 4, to sannan kuma ka je ka yi liking, ka yi liking, ka yi following, ka yi following, ana ta following ɗinka, ana ta following ɗinka, kai kuma kana tara diamond da kuma coins ɗinka. Da zarar ka je wani diamond da kake so ka sai followers ɗin ko ka sai liking ɗin ko ka sai comment ɗin, sai ka ɗauko asalin account ɗinka wanda kake so ka samu followers ɗin ko kuma ka samu liking ɗin ko ka samu comment ɗin, sai ka sa a cikin application ɗin. Kana sa a cikin application ɗin sai ka saita da shi. Kana saita sai ka je ka sai wannan followers ɗin da wannan.
Diamond din da ka tara, ka ce liking din da wannan diamond din da ka tara a cikin application din. To wannan hanya za ta baka dama ka samu followers da yawa a cikin Instagram. Abin da aka yi shine za a je muku link na application din wajen description da wajen comment. Abin da yasa ko da na je Play Store ma ko na sai App Store, to zaka iya zuwa kai searching din sa, saboda irin wannan application din gaskiya yana bacewa lokaci ɗaya, za ga sun cire sun canja wani, saboda su ma neman kuɗi suke da application din. Da zarar an yi samu application ne ga sun sauke shi sun dora wani. To haka ne yasa zan kirkira link in ajiye muku wajen description da wajen comment. Saboda haka ni zan yi amfani da waya iPhone, sannan kuma zan ajiye muku na iPhone da kuma na Android a cikin description da wajen comment. Bayan ka yi download na application din, sai ka taba, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din, saboda ni na sa account guda huɗu domin da yi muku bayani. To abin da aka yi farko, kana buɗe application din zai ce ka sa account ko guda ɗaya. To sai ka je ka ɗauko wancan fake account da ka ƙirƙira na ƙarya kenan, wanda ba da shi kake amfani ba, maybe ma a lokacin da ka ƙirƙire shi, sai ka zo ka ɗora. Kana ɗorawa shine application din zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, idan kana so ka ƙara adding ɗin wani account ɗin a ciki bayan application ɗin ya buɗe ma, sai ka zo za ga a can sama ɓangaren hannun hagun ka za ga sunan account ɗin da kai adding. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓa za ga wani drawer ko in ce wani gida ya buɗe ma daga sama. Bayan ya buɗe ma, za ga ƙasa an sa add account. Kamar yadda kuke gani, ni gaba ɗaya za ga na buɗe account wajen guda huɗu a nan. To misali in ka sa guda ɗaya, za ga add account, sai ka taɓa add account, sai ka ɗora account guda ɗaya. Kai ka ɗora, ka fara ɗora asalin naka, saboda idan ka ɗora asalin naka a farkon buɗe application ɗin, da shi zai rinka yin trending shi wannan application ɗin. Da zarar ka je cire application ɗin, saboda kana ganin kana samun followers ko kana samun following ɗin mutanen da suke following ɗinka ko mutanen da kake following, to da zarar ka je cire shi a nan, za ga application ɗin ya sauka. To ka fara sa fake ɗin, sannan daga ƙarshe sai ka sa original ɗin naka. Kamar yadda na muku bayani ma, ya kamata a ce sai ka tara na followers ɗin ko diamond ɗin ko coins ɗin, sannan daga ƙarshe sai ka sa account ɗin. Bayan ka sa account ɗin, to da zarar ka sai followers ɗin, sai ka cire account ɗin naka original ɗin, sai ka ci gaba da abin da kake. To bayan nan za ga add account ɗin, sai ka taɓa add account ɗin. Kana taɓa add account zai nuno ma nan. Bayan nan za ga yana counting, wani lokacin za ga yana counting, sai ka jira da kansa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma zai ce ka sa username da password, sai ka taɓa nan ka sa username ɗin account ɗin naka na fake ɗin ne ko na original ɗin, sannan kuma ka sa password ɗin. Kana sawa sai ka taɓa login ɗin nan. Kana taɓa login, shikenan wannan account ɗin zai hau kan application ɗin. So bayan misali ka sa application guda huɗu kamar da kuke gani a nan, to idan kana so ka tara diamond, kamar da kuke gani a nan ina diamond guda 500. Abin da zaka yanzu, idan kana so ka sai liking ko kana so ka sai comment ko kana so ka ce ka sai followers, to a nan za ga waɗansu gidaje ga sanan da yawa. Za ga akwai hoton mutum, sannan akwai hoton "I love you" da kuma hoton jaka da sauransu. To abin da zaka idan kana so ka sayi followers, bi ma'ana mabiya kenan, wanda suke Instagram sun san followers, to kawai sai ka taba alaman hoton mutum a ƙasa kenan. Kana taba za ga a nan sun ma bayani. Akwai wanda aka iya biyan su kuɗi ma cash sannan su baka followers din. Akwai wanda ya ka tara diamond din sai su baka followers din. To misali sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa a nan za ga a nan sun ce suna buƙatar diamond guda 4,000. Idan kana diamond a nan wanda ka tara guda 4,000, za su baka followers mutum 200. To a nan za ka zo, idan kana son followers ɗin guda 200, za ka zo kai ta zan nuna muku yadda aka samun followers ɗin da diamond ɗin ko in ce coins ɗin, yadda aka sai diamond ɗin ko in ce followers ɗin guda 200. To a nan duka za ka ga wannan guda za ka samu followers guda 10, amma in kana da diamond ko in ce coins guda 200, ai guda 200. Nan kuma ka samu followers guda 20 idan kana da coins guda 400. To a nan bayan ka gama tara diamond din, kawai zaka zo kana sa asalin account ɗinka, kawai zaka taba followers ɗin da kake so, zaka sun ɗauki wannan diamond ɗin ko coins ɗin, shi ne su baka wannan followers ɗin account ɗinka. Sannan idan wajen liking ne, shi ma zaka ga hoton "I love you" nan, sai ka taba "I love you". Bayan ka taba hoton "I love you", sai ka zaɓi hoton da kake so a yi wa liking ɗin a nan wajejen. Za ga da yake hoto ɗaya nake da shi a nan, sai ka zaɓi hoton a nan, za su noma hotunan ka da yawa. Kana zaɓa sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa a nan, shi ma nan za su ma bayani kamar yadda ku bayani na followers ɗin. Za ga diamond sannan kuma da followers ɗin. Da zarar ka tabbata ka tara diamond ɗin naka ko coins ɗin, kawai za ka taɓa wajen. Kana taɓawa za ga sun ɗauki wannan diamond ɗin naka da ka tara a nan, sannan kuma sun baka like wannan hoton da ka zaɓa. To bayan wannan, waɗannan hanyoyi ne aka samu followers sannan kuma aka samu liking. Sai kuma ta yaya aka samu wannan coins ɗin ko kuma in ce diamond ɗin? Abin da aka shine za ga wani gida a nan a tsakiya, sai ka taɓa na gaba da hoton "I love you" ɗin da kenan. Bayan ka taɓa za ga ana an ce follow. Saboda ina da account guda huɗu shi yasa suka ce follow. Za su bani dangane following wannan account ɗin, za su bani diamond guda 16. To kawai a nan sai ka taɓa diamond ɗin. Kana taɓawa za ga nan a guda 500 ɗin sun ƙara min diamond guda 16. A nan za ga sun ce in like wannan hoton. Kana taɓa wajen za ga diamond ɗinka a nan yana ƙaruwa.
Kamar yadda kuke gani. To kawai sai ka ta tabawa, sai ka ta taba, kana taba za ga diamond ɗinka anan suna ta karuwa. To da zarar ka kai adadin da kake so ka sai followers ɗin ko liking ɗin, sai ka je ka sa account ɗinka original, sai ka je bayan ka sa, sai ka zo followers ɗin ko kuma ka sai liking ɗin. Sannan da kaga sun nuna ma irin wannan, sai ka taɓa cancel, sai ka ci gaba da tabawa. Amma za ga idan kayi da yawa, kayi da yawa, za su baka time nan da 'yan mintuna kaɗan ka dawo. To wannan zai baka dama ka sai followers da yawa ba tare da ka sa kuɗi ba, sannan kuma ka samu liking da yawa a Instagram ba tare da ka sa kuɗi ba. Wannan hanya tana da matuƙa, musamman ma manyan manyan yara suna so su ga account ɗin suna da 10K, 20K, 200K da sauransu. To wannan application ɗin zai taimaka mana ƙwarai da gaske na ganin cewa mun samu followers da yawa. Zan aje muku application ɗin Android da kuma application ɗin iPhone ɗin, amma ya danganta da yake ni na yi bayanin akan iPhone ne, ba lallai idan ka shiga iPhone Android ɗin ka ga the same irin nawa ba. Amma me dukkan wani bayani da ne a wayar iPhone ɗin, kai ma duk abin da ka gani kaga ka fuskanta, kawai zaka amfani da shi a wayar ka ta Android. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan a sha ruwa lafiya. Kada a manta da addu'ar shan ruwa. Nagode.